Nama babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Murmushin mugunta Kamal yayi ya ce, "Ba sai ku fita ba na gani." Ba tare da sun kula shi ba Fatima ta murɗa ƙofar ta ji a kulle, ta girgiza kai, tabbas a kulle. Eh, Khadija cewa ta yi, "Bar shi, kwaso kayan mu koma ɗaki, duk abin da zan kula shi yake nema, kuma wallahi ba zan yi ba." Koma ɗakin da suka yi ba tare da sun kulle ko ɗaya sun kalli ko ɗayan su ba, balle su kula su. Abin ya ɓata ran Kamal ba kaɗan ba, ya so su yi musayar yawo. Kiran Big Bros, kira Big Bros ki faɗa masa, wallahi jin gidan nan nake kamar wuta, Khadija ta faɗa tana ƙoƙarin zara mayafinta. Fatima ɗaga wayarta ta kira yayansu amma bai ɗaga ba. Kiran Khalid ta yi, ringing biyu ya ɗaga. Bayan sun gaisa take faɗa masa mai yake faruwa. Ya kiɗin sosai ba kaɗan ba, jin halin takurawa da matsin da ta fuskanta a hannun wanda suka yi magata suka maida mutum. Ran shi ɓace ce, "Gashi nan zuwa." After 30 minutes, yanayin yadda yake bugun ƙofar falon kaɗai ya tabbatar musu Khadija Khalil ya zo. Bai iya fushi ba ko yaya, tun yana ƙarami bai da haƙuri. Duk wanda ya nuna masa ɗan yatsa sai ya karya yar banza. Kamar da ke kwance kan kujeran Khadija har bacci ya soma ɗiban shi, ya ji ana ƙoƙarin ɓalla ƙofar kamar za a karya ta. A sukwane miƙe yana faɗin, "Waye? Wani mahaukaci ne?" "Ubanka ne, uban matambayi," Khalil ya bashi amsa. Kula jin muryan Khalil saura kaɗan ya saki fitsari da yake ta matsewa a wando. "Za ka buɗe min ƙofar nan ko sai na kira masu cire ƙofar sun karya min shegiyar ƙofar tun da ba ta gidan ubanka ba ne?" A tsorace yake, gaban shi faɗuwa yake. Buɗe ƙofar ya koma gefe. Khalil na jin an buɗe ya sa ƙafa ya banko ta ta buɗe, ya sa hannu ya kwashe labulayen ya watsa su kan ƙofa. Cike da takun ƙasaita ya shigo falon yana ƙare ma Kamar kallo, yana kallon falon. Murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa kafin ya busa iska daga cikin bakinsa ya ce, "Khadija," cikin ɗaga murya, duk da sun jiyo abin da ke wakana a falon amma ba su yi yunƙurin fitowa ba don kar Khalil ya haɗa da su. Ya yafa mayafinta ta fito. Kallon ta Khalil ya duk ta yi baki, idanuwan da sun faɗa. Girgiza kai ya sa ɗan yatsa ya ɗauke hawayen da ke ƙoƙarin zubowa kan kumatun shi ya ce, "Ku fito da kayan ku zo mu wuce." Kai ma Allah Bros Khalil. Kafin ya ƙarasa hankalin shi a tashe yau kan Khalil yana masa magana, bai ƙarasa ba Khalil ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Mai da bakin gilas ɗin da ke hannun shi yayi kan fuskar shi, ya yamutsa fuska ya ce, "Kamal, na baka nan da 5 hours ka tattara ka bar mana gidan uba, tunda ba gidan ubanka ba ne da har kake da zarran da ƙwanjin cin mutuncin 'yar masu gida a gidan ubanta. Ka wulaƙanta yadda iyayenta suka ɗauke ka suka maida ka mutum da kowa ke sha'awar ka. In ka manta in tuna maka, wannan gidan gidan Muhammad Bashir ne, ba gidan Kamal Musa ba." Khalil na magana yawan murza yatsu suna fidda ƙara, cike da kakkausar murya yake ma Kamal magana da duk ya gama tsurewa yanayin da ya ga Khalil ɗin san ba wasa a fuskan shi balle ya kawo mai raini. Daidai lokacin su Fatima suka gama fita da kayan su, juyawa ya bi bayan ƙannin shi har ya kai bakin ƙofa ya juye murmushi ya ce, Kamal da ka rubuta barin aiki da karɓan da ka rubuta takardar barin aiki da kar ka rubuta, ya zama dole ka bar aiki a ƙarƙashin kamfaninmu don gaba ba mu san gadar zaren da za ka ƙulla ba. Ƙila ka sa a kashe muka cinye komai namu don ba mu kake so ba, dukiyar mu kake so. A tsoro ke kallon Khalil, zufa kawai take keto masa. Duk sanyin esin da ke ratsa falon bai hana Kamal zufa ba. Wannan wani irin jarabawa ce ta same shi lokaci ɗaya? Ya rasa komai a lokacin da bai yi zato ba. Ya manta san da a basa takardun gidan nan ba. Ya zauna yana fedeke da rashin mutuncin. Zama ya kan kujera da basa yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Khalil sa kai yayi bayan ganin shi. Maryam ko tana ganin Khalil ya fita fito daga bayan labule, tana tafi tana tafi tana dariya tana faɗin, Kwantar da hankalinka mijina, so suke su gan mu a wulaƙance, kuma Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Da ido yake kallon ta kamar wata TV. Zama ta a gefen shi ta dafa kafaɗar shi tana aika masa da yaudararren murmushi ta ce, zan sa kawuna ya baka aiki mai tsoka, sannan ina so ka nuna wa duniya cewa cikin da ke jikin Khadija shege ne da aurenka take kawo ma maza gida. Dalilin haka yasa ka sake ta, shine yan uwanta suka wulaƙanta ka suka kore ka a kamfanin su. Kallon ta yayi kamar bai neman wani abu a kamar mai neman wani abu a fuskanta. Nazarin maganin da yake can kuma ya dube ta ya ce, mahaifiyata fa? Yaudararren murmushi ta aika masa kafin ta ce, kar ka damu, zan sauya ta ta wani hanya. Yanzu ka tashi ka je ka nemo mana gida, ko na miliyan nawa ne, kawuna zai saya mana mu koma. A saɓule ya miƙe ya nufi ɗakin shi ba tare da tunanin komai ba. Tabbas ya san Maryam mai ƙaunarsa ce. Sanda aka nemi a wulaƙanta shi lokacin ita kuma ta ɗauki mayafi ta yafa masa, dole ma ya amince da duk wani abin da za ta zo masa da shi. Ɗakin ta shige, ita ma ta ɗau waya ta kira malaminta ta faɗa masa so take ya ƙara kashe mata zuciyar Kamal, ta ga kamar ya dawo hayyacinsa da ya ji matarsa tana da ciki, kuma a kashe zuciyar uwar shi a mantar da ita Khadija. Gaya mata kuɗin aiki yayi ta tura masa kafin ta kira sabon alhajin da ƙawarta Shema'u ta haɗa su. Bugu biyu ya ɗauka. Bayan sun gaisa take ce masa, sweetie, gobe za mu zo da saunan nan wajenka a matsayin kawuna ka bashi aiki. Hakan zai ba mu damar cin karen babu bakan bishi. Daga ɗayan ɓangaren ya shafa katin tumbinsa ya ce, mai ran gidan daɗi gidan ruwa, baki da matsala, kamfani na na Dubai zan tura shi in mai director. Murmushi ta ce, wallahi ko da ka kyauta min, tunda shi bai iya aikin gwamnati, bai iya aiki, gwamma kai kai masa. Dariya ya sheke da shi kafin ya ce mata, sai kin zo, ya kashe wayar. Murmushi ta tare da sumbata wayar kamar ko lokaci ɗaya ya ji damuwar shi ta yaye, ya manta da wata Khadija. Shiryawa ya fito ya leƙa ɗakin ta ya ce mata bari ya je. Ta ce masa to, ya fice. Su Khadija ko tafiya suke a motar, ba wanda yake ce ma kowa komai, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Suka isa gida. A parking space yayi parking suka fito. Tunda suka shiga gida gaban Khadija ya ƙara yankewa ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take nanata a cikin zuciyarta. A haka suka ɗunguma zuwa cikin gidan. Da sallama Khalil ya shiga babban falon gidan. Fatima na bin shi a baya, Khadija na baya kanta a ƙasa. Ba kowa a falon face abban su da falon ya zamanto wajen zaman shi tun da larurar rashin lafiya ya same shi. Da ido yake bin su ɗaya bayan ɗaya da san bai iya magana yanzu. Abin da sauƙi, yana iya motsa jikinsa kaɗan, yana magana amma ba a fahimta. Yana hango Khadija wani washe baki yana fara'a yana ƙoƙarin tashi. Murmushi ta aika mai, jikinta na rawa ta nufi inda yake zaune akan wata kujera ta rungume shi cike da farin ciki da murna. Shi ma murna yake. Haka yake faruwa tun bayan aurenta in har za ta zo da ya suke rabuwa da mahaifinta sai ya yi ta kuka, shi yasa ba ta son zuwa gida. San ba ta ƙaunar ganin hawayen mahaifinta. So da yawa tana jin jina girman son da ƙaunar da ke tsakanin ta da shi. Tabbas mahaifinsa ba ƙaramin son ta yake ba a cikin zuciyarsa da kuma cikin 'ya'yansa. Wasu hawaye ne masu matuƙar zafi suka zubo mata a kumatu. Da sauri ta sa hannu ta goge su don kar abban ta ya gani ya shiga wani damuwar, ga ciwo yana fama da shi. Abba na ya jiki? Ta tambaye shi tana mai ƙara sakan murmushi. Har yanzu dariya yake mata, ya kasa ko da rufe baki. A'a a'a, baƙi ne yau a gidan namu, daga zuwa kai mata ziyara zaki kinki mota. Faɗan ummar su da fitowar ta kenan daga bedroom ɗinta tana ɗaura kallabi. Daidai lokacin mai wanki ya shigo da akwatin Khadija guda uku da aka ciko su da kaya. Kallon su na mamaki Umma take kamar za ta magana kuma ta shiru. Umma ta barka da gida, ta faɗa tana murmushi kamar babu abin da ke damunta. Ta yi baki Umma ta kafin ta ce, ashe kin gani kin zo kenan zaki rikita masa da safe ki tafi ki bar mu da jinya. Wai me ya kawo ki a wannan da wannan akwatunan fa? Sakin Abba ta yi ta koma kan kujera ta zauna. Sai yanzu Umma ta lura da cikin da ke jikinta. Sake baki dai tsoro, Fatima, kwashe akwatunan nan ki kai su bedroom ɗinki kafin a gyara mata nata. Faɗan Khalil da tun ɗazu sauraron sa yake, kansa na ƙasa, zuciyarsa na masa zafi. Ta ina zai fara gaya wa iyayensa wannan mummunan labarin? Kai ba dai haihuwa ta dawo ba, dole ta koma gidanta. Kun san larurar mahaifinku, kar ya zo ya saka Saba ita ta zo ta koma ya barkice mana. Shiru duk suka yi, kowa da abin da yake saka a zuciyar sabanin Abba. Abbanta da yake ta fara'a bakin shi ya ƙi kuwa. Bata damu da shirin da suka yi ba, ta ci gaba da faɗin ta koma ɗakinta, in ya so Goggo Asma'u ta in ta haihu ta je ta zauna da ita har ta yi 40. Wai ina Kamal ɗin ne? Ni fa shashanci ne kalan naku na yaran yanzu bana so. Ai an daina zuwa gida wanka, ki yi a ɗakin ki yafi. Sauke nan ajiyar zuciya suka Khalil tare da Khalil ya sauke ajiyar zuciya Khalil ya yi tare da miƙewa ya riƙe hannun Umma su ya ce, "Umma, zo mu shiga ciki mu yi magana." Ba tare da musu ba ta bi shi ta zauna bakin gado, shi kuma ya zauna daga ƙasa yana ta furzar da hayaƙi daga bakinsa, sai ya wuce yake kamar maciji. Gaban Umma ya faɗi don in ta ga Khalil na wannan wajen to tabbas akwai matsala. Ƙarfin hali dai ta ce, "Khalil, lafiya kuwa?" Rungume kafar ta ya fashe da kuka kamar ƙaramin yaro. Hankalin Umma ya tashi, ta fara bubbuga bayan shi a hankali tana shafa sumar kansa. Sai da ya kuka mai isassa kuma bata hana shi ba, don ta san halin zuciyar Khalil, in ya fushi in har zai yi kuka to zai ji sassauci akan duk wani abin da ke damunsa. Ɗago kai yayi bayan ya share hawayen da hankici, ya buɗe baki kenan zai yi magana aka turo ƙofar. Gaba ɗayan su kallon mai shigowa suka yi. Masha Allah, daga duka a nan zan dakata, sai ku biyan domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.